من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ne mafi girma. Wato kasidan mu ta gaba wadda za a gabatar suwa shine wato tsarin abin da ya shahi uniform. Kenan yanzu lalurar mu ta dawo ta cikin gida. An gabatar da darussa da dama yau, tun kama daga fire service, hard safety, kuma ga mallamin mu ya taho ya gabatar da wato kasida mai gwabi mai tsada da muhimmanci gare mu. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Yanzu sai kasida mu da ta dawo ta cikin gida, kuma alhamdulillahi sai an ka jawo manya-manyan shugabanninmu, su ne za su jagoranta wannan al'amari. Na farko shine wato Zurƙarnaini Ibrahim, wanda yake yanzu halin da ake ciki shina da matsayin Deputy National Commandant na tarayyar Najeriya, wanda yake shine zai jagorancin wannan bayani, ko in ce wannan kasida wanda zai gabatar suwa. Sannan kuma sai an ka zaƙalo wani dattijo wanda ya daɗe shi na yi, sananne, National Discipline Officer namu, an ka ce shine zai yin ta'aliki game da wannan al'amari. Saboda haka kowane su ƙwararre na, sananne na dangane da abin da shi aikin agaji. Amma ba ku gane haka nan sai kun ji abin da tarihinsu. Mun ka fara da shi shugaban wanda zai gabatar da kasidat, wato Malam Zurƙarnaini Ibrahim, wanda ke shi wannan bawan Allah an haife shi a garin Kwanga in Gaske Local Government, Kebbi State. Ci an haife shi shekara ta 1979, wannan lokaci an haife shi. Na dai shiru ban ce komi ba. Bayan wannan kuma ya te primary school, inda ya halarci karatu ga wata primary school da aka ce Makonga Model Primary School. Sannan da nan bai tsaya ba, sai ya wuce Government Science College Yalwa Yawuri, can da Kebbi State. Bayan wannan bai tsaya ba, sai ci gaba da karatu. Ya yi karatu wata makaranta ta School of Health Technology Jega, wanda ya samu national diploma ta community health. Bayan wannan ya ƙara ba gaba Sokoto State Polytechnic, wadda yanzu halin da ake ciki ana ce mata Umar Ali Shinkafi Polytechnic. Nan ma ya yi national diploma ta computer science. Bayan wannan ya ƙara ba gaba College of Health Technology Gwadabawa, inda ya ND, ya yi national diploma ta pharmacy technicians. Bayan wannan bai tsaya nan ɗaya ba, kuma ya ƙara gaba ya yi National Open University of Nigeria, inda ya yi BSc Public Health Nursing. Bayan wannan kuma halin da ake ciki yanzu haka shina aiki tare da wato ma'aikatar 'yan sanda ta Sokoto State. Sai na ban ce wani abu ba, wannan kenan. To wani abin da ya shahi sauran al'amura na rayuwa, kuma tun tashi ne, tun yana ɗan ƙarami ya fara karatu gidansu. Ya fara karatu gidansu tun yana ɗan ƙarami, sannan ya shiga aikin agaji tun yana ɗan ƙarami, tun bai da wayo. Ana jan hannu ne saboda mi? Mahaifi ne ɗan agaji na. Mahaifi ne ɗan agaji na, saboda haka an yi ta jan shi bai ko da ya tashi haka ne cikin aikin agaji, saboda haka shi haifaffen ɗan agaji na. Wannan kenan. To kuma Dan nan yana aiki ne na agaji, mukamin na farko wanda ya fara riƙawa shine divisional commander. Ai mai divisional commander 1995. Wannan kenan. Bayan wannan kuma sai koma deputy state commandant na jihar Kebbi 2014. Bayan wannan kuma sai koma state commander can jihar Kebbi 2016. Bayan wannan kuma sai an ka sake mai promotion, ya zan deputy national intelligence officer na tarayyar Najeriya gaba ɗaya 2021. Wannan kenan. Ba nan ba, da shekara guda kuma sai an ƙara kai shi an ka bashi deputy national commander nan dai gidan nan nashi inda ya kwarewa ya iyawa sosai, an kai mai har zuwa halin da ake ciki yanzu, deputy national commander na tarayyar Najeriya. Yana roƙon Allah maɗaukin sarki shi ga rayuwa albarka. Wannan kenan. To sai shi mai mai ta'aliki, shi ma ƙashin kai ne, ɗan Ila Mai Jahulla. To shi da ɗan Ila Mai Jahulla, shekarun haihuwa ta yi, an haihi mai gida Ɗan Ila 1965. Saboda haka ni na ina iya cewa dai Ɗan Ila ashe dai wari na ko da ni ya girme mai, ashe bai girme min ba. Allah shi wa rayuwa albarka. Sannan mai gida Ɗan Ila ya fara karatun allo gida ga mahaifi ne, don akwai makaranta gidansu, ya yi karatun allo nan gida ga mahaifi ne. Sannan ya shiga primary school 1983. Sai da ya wayo, kun san irin waɗannan wurare bari aka mutum sai ya yi karatu ya saki alkur'ani. Eh? 1983. Ok, na'am. Wato ya shiga firamare 1977 zuwa 83, wato 83 ya kammala firamare. Irin kun san wasu wurare mutum in ana karatun allo gidansu akwai makarantar allo, cewa aka yi sai ya saki ya fara littafan sani sannan sai ya tafi firamare. Saboda haka ko da ya tafi firamare shi da girma ne da wayo ne. Wannan kenan. Sannan ya wuce secondary school 1983 din zuwa 1989, ya kammala secondary school. To da bakin ne ce to shi dai karatun boko ka yan aje shi nan, karatun arabiya kawai za a yi, sai kuma addinin hidima. Mai gida Ɗan Ila, ina hasashen ya shiga aikin agaji 1989, wannan lokacin shiga aikin agaji. Sannan ya zan memba, wato an yi mai mukami, wato Sokoto division na Sokoto, don lokacin nan babu Sokoto North, babu Sokoto South, Sokoto ɗaya ta. Sannan shi na divisional treasurer, ma'aji na local government. Bayan wannan kuma sai an ka ɗauke shi an kai mai divisional discipline officer. Da nan divisional discipline officer sai an kai mai state discipline officer. Da state discipline officer sai an kai mai state director. Wato dai rapid promotion mai gida ya ta samu. Bayan wannan yana nan lokacin da an ka raba mu da Zamfara, kasance an ka ce Sokoto, jihar Sokoto, jihar Zamfara. Wannan lokaci yana state discipline officer, sai an kai state director. Bayan wannan kuma ya riƙa mukamin assistant national, wato group leader, senior group leader, kuma shi ka kula da shi a caretaker na Sokoto, yana state director wannan lokaci 2001 zuwa 2003. Sannan an kai mai national group leader na tarayyar Najeriya. Sannan kuma an kai mai assistant national discipline officer. Sannan an kai mai national traffic officer. Sannan an kai mai national operation officer. Sannan an kai mai national discipline officer 2022, wanda yake har bisa hazar da ake cikin yanzu ga shi a national discipline officer. Ina fatar wa ga rayuwa Ubangiji Allah madaukin sarki shi mata albarka. Wannan kenan. Saboda haka kun ji dan tarihin waɗannan shugabannin namu waɗanda za su gabatar da wannan kasida. Saboda haka insha Allahu ina mai gayyatar shi mai gida Zulkarnaini Ibrahim, mu fata Ubangiji Allah madaukin sarki shi mai jagora, ya daidaita halshi ne, ya ba shi nasara da sa'a da hazaka wajen gabatar da wannan.
An mai da uniform kada zube da mutum ya ga dama haka yake ɗinkin sa, don ya ga soja ya wani ɗinki kala daban, shi ma zai je kwaikwayo da shi. Ya ga ɗan sanda da wannan ɗinki, shi ma zai je yi wai duk dai kayan agaji ya ɗinka. Tun asali agaji na da tsari, ba abin mu kara zube ba. Wannan aikin kafin a fara shi sai da malamai masana sun ka zauna a cikinsa, sun ka tattace dukkan komai. Yana nan rubuce a constitution din namu na wannan ƙungiyar tamu mai albarka na Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, dukkan tsare-tsare abin da muke cikin shi.
Wannan agajin namu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna da uniform a wannan ƙungiya wanda kuka sani, kamar misalin gashi a jikina, kalansa mai ruwan kasa kasa ne, yana da tsari daga har sama har ƙasa. Farko dai yana da hula blue beret. Bayan hulan nan blue sai riga da wando mai wannan kalar kuke gani, alamar kasa kasa, ruwan kasa. Sai farar riga a ciki, T-shirt wadda aka yi printing logo na wannan ƙungiyar ta agaji a jikinta. Bayan shi muna da fararen safa, akwai farin belt, akwai farin belt, sai farar safa da kuma fararen takalmi wanda ba su da wani launi, fari sol gaba ɗaya. Wannan shine uniform namu. Idan kuka lura a uniform muna da tsarin ɗinkuna kashi daban-daban. Ba zan ci lokacinmu da yawa ba, lura da lokaci ya tafi, kuma akwai trend da za mu yi na ɗaure-ɗaure sauran abubuwa. Idan muka lura, zagayo na haka, ɗayan ku ya zagayo haka, zo kai, kai zo kai da haka. Yanzu lura da wannan bawan Allah, yana sanye da full dress na wannan ƙungiyar tamu mai albarka. Idan aka lura a wannan dressing din, dressing ne na zanzaro, yana da abubuwa a jikinsa wanda wasu kusawa ɗaya muke ba mu san meye su ba, meye amfanin su ba. Kamar misali hullan nan, a jikinta akwai cap badge wanda muke kiransa crown ko kuma crest. Bayan crest ɗin, idan ka sauko ga ita dai rigan tana da collar flap, a nan ake ɗora rank idan kana da mukami ko unit ko detachment ko division, jiha ko kuma dai national da sauransu. Bayan ta ko wannan farar rigar da na faɗa ta ciki wadda ke da logo na wannan ƙungiyar ta mai albarka. In ka dawo ta nan gefe akwai lanyard, shi ma blue ne. Bayan lanyard ɗin, idan kuka duba gefe akwai wani tag a gefen rigan, badge ne wanda ke ɗauke da rubutu sunan wannan ƙungiyar ta mai albarka. Bayan shi akwai tag da ake sawa ta jiha, za ka gan shi a gefen rigan hagu da dama, wanda ke ɗauke da sunan jihar da ka hito, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Katsina, kowace jiha dai akwai suna rubuce a jikinta. National members kuma za ka gan shi a gaban rigan nan a gefen hagu na aljihunsu sama da abin ga. Bayan shi akwai suna rubuce da kuma tag na nuna wata majalisa yake. Tag ɗin yana hannun hagu, sunansa na hannun dama. Daga nan sai farin belt ɗin a jikinsa, haka sai safa farare da kuma fararen takalma. Complete uniform kenan na wannan ƙungiya mai albarka. Bayan complete uniform sai tsare-tsaren yaya kalolin ɗinkunan uniform namu suke. Zuwa ƙarshen wannan kasida, zuwa ƙarshen wannan lecture ɗin, idan ka san uniform ɗinka bai haɗe ɗaya daga cikin waɗannan tsare-tsaren ba, kana da gyara, ka je ka nema gyara. Sannan ina kira ga teloli daga cikinmu waɗanda ke ɗinka mana uniforms, da Allah a kula wajen kalan ɗinkunan da ya kamata ana wa 'yan agajin, more especially ƙananan yara masu tasowa. Idan muka lura ga wasu bayan Allah na a bayanmu, ku yo nan gaba. Na farko wannan da na yi misali da shi, uniform ne na stocking mai dogon hannu, rigar ta zanzaro ce, wandon shi bai da aljihun gehe da gehe, illa kawai ga aljuhai na sama, bai da aljihu na combatant a gehe da gehen wandonsa, singul ne ɗinkin wandon. Haka ita ma riga aljihu biyu ne a gabanta, zanzaro ake yi da ita. Matsa. Bayan shi sai wannan mai bi masa, shi ma mai bi masa idan ka lura kamar na farkon ne, sai dai bambancin su, wannan na farkon dogon hannu ne, shi kuma wannan guntun hannu ne, amma tsarin ɗinkin iri ɗaya ne, kuma shi ma zanzaro ake yi. Idan an ka wuce waɗannan, su an na stocking wanda kowa na sawa.
Da yaro da babba da kowa da kowa na sawa idan ya dama. Bayan shi sai combatant. Combatant dressing, zaka ga shi dressing ne wanda a tsarin ɗinkinsa rigar tana da aljihai guda huɗu. Aljihun nan guda huɗu, sama guda biyu, ƙasa guda biyu. Haka shi ma wandon, bayan aljihun nan na sama, gefe da gefe yana da aljihai, ɗinkuna aljihun combatant. Ana sa masa dogon takalmi, wannan fararen dogayen takalmi da ake sawa. Shi a combatant dress yana iya zama dogon hannu ko guntun hannu. Shi kuma ba zanzaro ake yi ba. Ina fatan muna fahimta. Bayan shi sai mai bi masa officer's dress. Matsacin kara matsawa. Sai wannan shi muke ce ma officer's dress, wanda tsari ya kamata 'yan majalisa kamar divisional members haka, state exco, divisional exco, state exco, national exco, su ya kamata. Ba wai kaga yaro ya shigo agaji yau, kila member ne, a ce yana da wannan dressing ba. Muna da wannan kuskuren sosai a majalisar agaji. Kowa ɗinkawa kawai yake yana sawa. Amma abin da ya dace, excos na division, jiha ko national su adda alhakin wannan ɗinkin. Idan muka lura da nashi, shi ma aljuhan nasa guda huɗu ne, sama da kasa, amma ɗinki rigan coat ne, ba single ba ne ko wani mai tattare kamar yadda aka yi ma combatant. Suna da babbanci da ɗinkin combatant, saboda shi wannan jacket ne. Ina fatan muna fahimta. Sannan shi ma wandon shi single ne, bai da aljihun na geye-geye irin na combatant. Rigar ita ba zanzaro ake da ita ba, saboda coat ne. Kuma kuna ganin yanayin aljihunta yadda ɗinki yake. Bayan shi sai wannan na ƙarshe, wanda shi ake ce ma ceremonial dress. A tsarin wannan dressing, in ka lura, bayan coat ɗin mai dogon hannu, can cikin coat ɗin akwai riga fara, ita ma mai dogon hannu ce, shirt collar mai dogon hannu ita ce a ciki. A cikin kuma an sa mata necktie blue. In ga tsarin ɗinkin, kai ma abin zai baka sha'awa. Ana yin amfani da shi ne a lokacin ceremonies, misali lokacin bukukuwa. Zo tsaya nan. Misali lokacin bukukuwa, kamar ga seminar muna yi, ranar rufe seminar, da so samu ne a ce duk guards mu na parade haka za su yi towa. Amma mun sani abin da yasa ake sassautawa ga wasu al'amurra. Wannan aikin namu na agaji, ba mai baka ko sisi, ba mai ɗinka ma uniform, ba mai maka sanin kai hatsali ma daidai da komai kai ka siya. Amma saboda biyayya ga Allah, biyayya ga abun da ya shafi addinin musulunci, daidai da laifi an kai an ka dakatar da kai, uniform din ma karɓa za a yi, kuma za ka mika, babu shakka, ba jin komai, saboda daman don Allah kake yi. Ina fatan muna fahimta. In muka lura tsarin ɗinki na ceremonial dress, za ka ga cewa yana dukan komai. Ɗinki ya yi kama da wancan officers dress, sai dai wannan coat ɗin dogon hannu ne, amma tsarin aljihunsa na ɗinkin da wancan kala ɗaya ne. Saɓanin abin da nake gani yanzu, bayan waɗannan kaloli ɗinkin da na gwada muku, kun sani a cikin ku akwai wasu masu tsare-tsaren ɗinkuna waɗanda ba haka ba. Ina ganin su wani ga an sa da round neck, an ɗinka uniform an sa round neck, kamar yadda ga 'yan sanda suke yi, ko 'yan civil defense, ko wasu jami'an tsaro na gwamnati suka ɗinka, ko a cikin 'yan sanda gidan da na hito. Wannan ɗinkin ba kowa ke sawa ba, kuma yana da lokacin sawa. Ba daidai ba ne mu dinga kwafi da abin da ba namu ba. Lallai aikin uniform aiki ne da ke tafiya bai ɗaya, muna koyi da juna ga wasu al'amuran mu saba ma Allah ba. Amma a tsarin ɗinke-ɗinke akwai buƙatar mu tsaya inda an ka aje mu, kan mu wuce iyaka. Na ga yanzu in kuka lura, akwai uniform ɗin da soja ko 'yan sanda suke sa rank nasu a nan ga ƙirji. Mu rank namu a nan yake ga kafaɗa. Amma duba da wani abin da ya agaji ke yi, haka kawai mutum zai je ɗinki sai ya ɗauka rank ɗin shi sa nan ga ƙirji.
Ko kuma ka ga ɗan agaji ya yi dressing ɗin shi lahiya lau, sai ya je ya ɗinka wani life jacket, wani bulletproof jacket, sai ya aza. Ban sani ba zai je faɗa da wani ne. Wannan bulletproof ɗin, ko a gidan ɗan sandan ko soja, ba kullum ake sa shi ba. Ana sa shi ne lokacin da za ka yi amfani da bindiga, inda za ka yi faɗa da wani, don ya kare ka daga bullet ɗin da a harbo kai ya same ka inda zai saurin kashe ka. Kai ɗan agaji za ka je wurin wa'azi, ba bindiga gare mu ba, ba makami ba, kai ko reza ba mu yawo da shi don yankan wani. Me ya haɗa ka da bulletproof? Karambani ne. Waɗannan abubuwa ba su kamata muna kawo su a cikin uniform ɗinmu ba. Asali ma idan discipline sun ka kama ka da wannan, ko komanda ya ganka haka, in ba su ma hukunci ba, sun ma ci amanan mu. Kamata ya mu karɓe abun, a yi ma hukunci daidai gwargwado da ya dace da wannan al'amari. So ya kamata mu kula da tsare-tsaren waɗannan abubuwan da muka nuna. A takaicen takaitawa shine kaɗan daga abubuwan da nake so in nuna, duba da lokaci, ban son ci lokacin mu da yawa. Ina fatan wannan ɗan guntun jawabin ya ɗan fahimtar da mu me ake nufi da tsare-tsaren ɗinkuna na aikin agaji. Za a ba ku daman tambayoyi bayan mai gidana mai ta'aliki ya gama ta'aliki. Da haka ina ganin a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ta ba da dama a yi amfani da su. Duk waɗanda ba su ba, to ba daidai suke ba. Ya kamata mu san da haka. Sannan abu na gaba har ila yau, ya ƙare mana bayani dangane da abin da ya shafi wasu laƙe-laƙe da aka ta'azawa ga jiki. Ba nan ba, yalla bai hadda yuƙaƙe, kana ganin wasu laƙa yuƙa na a soka nan, a ɗauko wata sanda a yi amina, ga sunan dai kamar dai wanda za shi da wani yaƙi kamar da ka faɗi. Kun ga wannan duk kurakurai na. Saboda haka akwai buƙatar mu ji tsoron Allah mu gyara waɗannan. Kai ɗan agaji, taimakon farko na kana ka ba su, ba faɗa za kana tare da wani ba, bai ko kamata a gane ka da makami ba, don makami aka gane ka da shi ana yi ma wani zato na daban, ba daidai ba ne. Haka ma za a ga wani banci ya sayi nufin sai ga ya ɗauko wani kyalle ya rataya kuma ga jiki, duk akwai su. Wani sai haka ya ɗauko wani baƙin bel ko wani abu haka ya ɗarme ciki, ga sunan da ababe daban-daban. To daga duk kurakurai na, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan kurakuran. Ba tare da na ɓata lokaci ba, zan gayyaci shi mai gidan namu Usman Ahmad Dan Ila, wato National Discipline Officer na tarayyar Najeriya, domin ya mana ta'aliki. Dama da gabatar su waɗanda ta'alikin ɗin ba tsawo gare su ba. Yalla bai, yana ganin ta'aliki ne na mai wuce minti 5 zuwa 6, insha Allah, ba kawai ta ne. Yalla bai, bismillah. Allah ya sa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce in yi ta'aliki abin da ya shahi uniform aka ce ma abin ko kumanda, kuma gashi abin aikin kumanda na ni da ma abin da aiki na in aka saba ma uniform sai mu bi doka. Amma dai tun da an ce yi ta'aliki, to ban fasa abin da ne ban iya samu, ban iya rasa abin da ne dan kama wanda shi Zulkarnaini alhali kila bai dan taɓo shi ba cikin tsarin uniform ɗin nan. Har yanzu game da tsarin uniform ɗin nan akwai alama guda wadda adda muni, wadda shi kumanda ko ya manta na shi ɗaya ya mantar da shi. Za a ɗauka zanzaro ɗin, amma nan wajen kwala kuma sai a yi kwalar ceremonial dress. Mahi yawa 'yan agajinmu na da wannan, sai a yi kwantacce kwala wadda aka samu likita maimakon kuma ɗauke zanzaro na. Mahi yawa ina ganin 'yan agajinmu ta wannan matsala. Don haka don Allah ya yi ƙoƙari kamar yadda shi kuma ya ambata a dai samu tela. Mu dai alhamdulillah wanga zone Sakkwato, Kebbi, Zamfara, sai dai wanda ya gangaci akwai teloli tsakani da Allah. Kuma laƙe-laƙen nan da shi kuma da ya bayani kusan a ce ba dai haramun na magaye tsarin majalisar mu ta agaji babu su. Sannan matuƙar wanga ma magana wanga rank
Da aka gasa ba.
Shi ma haramun na, don in ana so a tabbatar sai majalisar agaji ta ƙasa ka zauna a sai a fara gani gare su sannan a ci gaba da yi.
Na'am.
Don haka don Allah ya ji tsoron Allah a kiyaye. Tsarin nufin kuma da ya riga ya ƙare.
Ga sunan.
Ga sunan an nuna muku. Wanda ya zan ɗauki ne ya zan yana da saɓani da wannan, to sai hisatai. Sannan kuma a kula wurin guga, za a yi ma ɗinki na wannan mai kyau, amma in ka ce wurin guga kuma sai ka mai sai ceremonial dress, sai ka ƙara kwanta shi ta kuma ka goge, sai kwalar ta koma kwanta.
Sai ta kwanta, ta zan kwanta ce.
Kaga abu ya riga ya samu matsala. Don haka don Allah a kiyaye wannan aiki namu, aikin sa kaina. Kuma da duk bayanin da aka yi na yunifon ya riga ya yi kuma ya ƙare. Dama dai tsare suna duk inda muka tafi kuma aiki muna tafiya bai ɗai. Abinda an bambancin aikin mu, mu hukunci muka yi, su ko in sun haka ba a yi daidai ba su nuna muna. Don haka don Allah a kiyaye yunifon ɗinmu kamar yadda kuma da ya ambata cikin tsarinmu na ƙungiya. Yunifon ɗinmu ƙasa-ƙasa, haka an rubuce ga tsarin mulkinmu.
Na'am.
Abin da yasa aka kawo ku ga wanga nashi ya yi duhu, wanga ya yi ja, wala a yi tashar takaddama kan wannan. Amma dai kuma bai yiwuwa a kore in dai aka haɗu dai aka san yunifon na. Don yanzu ga na darakta da na Aliyu da na kumanda, kowane nashi bambanci gari, babu wanda a yunifon daidai.
Amma dai duk ƙasa ƙasa na.
Kai har lau ina gani kila lau ɗaya irin na kumanda kila ko mu muna da bambanci, ga mu huɗu, kowa ya nufa ɗaya daban-daban, amma dai da leƙa ka sai nufa ɗaya zalala.
Kuna da bambanci.
To ƙasar mu daban-daban, don yanzu ƙasar Adamawa da bambanci da ƙasar Sokoto, ƙasar Sokoto da bambanci da ƙasar Lagos. Amma dai tun da an ce ƙasa-ƙasa, to a dai mai ƙasa-ƙasa. Don haka don Allah a kiyaye. Ni Aliyu ba dogon jawabi zai yi ba.
Mun gode Allah.
Eh, dama dai tun da an ce a yi bayani, to a yi bayani. Kuma da ya riga ya ƙare da tsarin uniform. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu yi wannan aikin lafiya kuma a tashi lafiya, kuma kowa Allah shi kai shi gida ne lafiya salum alum. Duk abin da Allah haɗari Allah shi ɗauke muna, Allah shi kawo muna alheri.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan dai shi ya ta'aliki daga Yallaɓai Ahmad Usman Ahmad Dan Ila. Allah ya saka da alkhairi. To gabanin mu rufe akwai buƙata a ba mutane dama su yi tambayoyi. In akwai masu tambayoyi. Nan uku, na uku, na uku.
Sun yawa. Wai a raba gidan uku, sai a ɗauki can, a ɗauki nan.
To shi kenan. Ku ɗaga hannayenku a gani. To nan a daidaita can. Wanga ɓangare mun samu mutum guda can. Nan na yayi waɗi a samu mutum biyu, can a samu mutum guda, nan gaba a samu mutum biyu. Can ku zaɓi guda cikin nan ma ku zaɓi mutum biyu, can kuma a zaɓi mutum guda. Ku nan ku daidaita, na a sai a zaɓi guda cikin. To nan ga mutum ɗaya, nan ga na biyu. To can ku zaɓi guda, to ga an bama wancan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, to sai gaba biyu. A to kai da kai ku daidaita, kai kuma da kai da wancan, tashi ka haɗu da wancan sai ku daidaita, sun zan shidda kenan. A bari mu hana da wancan. Bismillah. Yalla bai. Ana jin ka can. Alaikum salam. Ka ni ban jabin suka faɗi. Ba mu jin ka. Kuwa ka rabo gaba. Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce ranka daɗe. Dangane da abin da ya shafi uniform.
Ba rubuta za ka yi sai an haɗa gaba ɗaya.
Kaga ɗinki na ahlus sunna. Ana ji na?
Ba su amsa.
Kai tsaye ga ɗan
Ɗinki na ahlus sunna ana ɗinka shi ne bakin ƙwauri ko kuma bakin idon sawu. Amma ɗinki na 'yan agaji wanda su ne tuta ta sunna kuma sai ka samu wani agaji har safa yake da wannan. Wannan nake tambaya, shin Kuma majalisar agaji ta fara gano wannan ko akwai gyara.
Ba ka haɗa su gaba ɗaya. Kada magana ta yi ta tsawo wani ya ƙare, wani ya ƙare. An ji na farko. Ta. Ku bari na gaba. Waɗannan. To bismillah. Wa alaikum salam.
Magana Aminu Sani daga Zamfara State, Gumi Local Government.
Na'am.
Tambaya ta a game da ɗinkin jacket, tun Allah ya sa majalisa ta yarda da shi. Akwai jacket wanda kamar wanda uga ya sa. Jacket ne yana da irin wato kwala wai combat. Combat ba jacket ba.
Na'am.
Wanda uga ke cikin shi. Akwai wanda zai zo da kwala irin ta stocking, kamar yanzu ga nashi yana da kwala irin ta stocking. Akwai jacket kuma wanda zai zo da kwala ta kwata haka, kamar irin ta ceremonial ne.
Na'am.
Kuma jacket ne. Shin kowane majalisa ta yarda da abokan combat ne? Kowane majalisa ta yarda abokan shi da irin wata kwala ko da kwala mai ceremonial ko kuma akwai wanda ta zaɓa
Na'am, ya jiya. Samu riƙa zanna. Sai kai. Ka buɗe baki sosai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bari ya ji magana. Na'am. Na'am.
Ina tambayoyi guda biyu. Abu na farko, ko ya halatta mai sa agaji, ɗan agaji ya je sai a mai name tag, uniform ɗin agaji irin na 'yan siyasa sai ya liƙa a inda sa uniform? Domin ina ganin wannan yana faruwa ga 'yan agaji.
Name tag wanda.
Name tag da hoto nai, irin wanda 'yan siyasa ke yi, ya liƙa ga jiki ne. Ina ganin agajin mu na yin wannan. To ko ya halatta mun sa agaji? Sai ta biyu, ɗan agaji ne ya taho ya sa uniform complete, amma babu crown, babu duk wani abu wanda aka alaƙa da ƙungiyar musu agaji tamu. Shin wannan idan agaji ya zo haka, ya matsayin wannan dress ne? Muna sa cikin agajin ko kuwa? Domin abin da ya sani ga tambayar, bana a camp, wani agaji ya zo daga wani yankin wuri, ya zo complete uniform ne na agaji, amma hula babu crown, abin nan
Uniform babu aiki.
Haka kuma shi ko da babu takalmi. Sai aka kira aka ce wanga ɗan agajin ne? Ce a'a, saboda ban ga wani abu wanda aka alaƙa da ƙungiyar mu. Wannan ke sawa.
Sai kai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar Muhammad Dono.
Abubakar Muhammad Dono. Hadalla.
A ranka da magana da nake ita kuma ƙarin bayani nake son a zama wa 'yan agaji. Manyan agajin mu za ka ga suna sa hula, wani zai kawo kiran sai tsakiyar fuska ya aji.
Goshi. Na'am.
Don saboda kila ya ga an same ya haifin ko kuma wani abu makamancin haka nan. Manyan kuma zai sa ta za ka ga ya jawo ta ya kawo har ƙasa. Ba ƙa'ida kila tsakiyar daidai cibiya ta ba, ko kuma wanda in yana tafiya kila zai zo hama shi rigar za ta iya cirewa. Ko kuma in mun tashi da wani program za a ta gida, sai a ga ɗan agaji ya cire hula ya tura aljihu, ya ɗebe rigar shi da take gari ya rataya a kafaɗa. Nake ganin ka waɗannan abubuwa kuskure na ko kuma daidai na mu ci gaba da aikata haka nan?
Na'am. Allah bai kaji shi ko? Masha Allah. Sauran mutum a to ai kunan na yi magana a daidaita nan, a daidaita nan, kuma can a daidaita. Mi a daidaita huku biyu. Ba ku gane kan ku daidaita can. Wa alaikum salam.
Sunana Sanusi Hashim Goronyo.
Na'am.
Uniform ne na aka mun. To yanayin boto sai aka sami wani boto mai baƙin to zai iya bari ko kuma dai sai kalar daidai kalar uniform ɗin, ko kuma zai iya samun wani wanda bai yi daidai da uniform ɗina ba in sa shi ko da bai zama kala ɗaya ba.
Na'am. Ka ji shi ko? Ta. Kowa an ka ittifaki da shi? Baya ba, to dukkanin hukumar tambayoyinku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kai ku saurara.
Sit up, sit easy. Mai tambaya na farko ya yi tambaya ne game da take wando uniform na agaji. Ya yi magana cewa ya san a tsarin saka kaya namu na ahli sunna wandonmu ba a so ya kai ga idon sawu, amma ya lura sai ga wasu 'yan agaji sun mai da wandonsu ma zama kamar safa. Ni gaskiya ban yadda ba. Dan agaji ahli sunna ba yadda za a yi mai da wandon shi zama safa, amma idan shaidan ya ja wani yanayin haka to kuskure ne. Daidai ne a dukkan inda muke mu koyi da sunnan manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naka tunda sunnan sa ne a saka wando kada kai ga irin sahu. An san uniform yana da bambanci da kila kayan gida misali. Ba za ka je ka yi wando tsakiyar kwauro na uniform shi bai kai ga takalmin ba, kuma nan bai kawo ga gwiwa ba, ka ce wai kayi koyi da sunna ne saboda uniform ne. Kai koyi da sunnan yadda ya kamata a tsarin uniform ɗin, ka kwatanta shi yadda ya dace, yadda ba zai wulaƙanta uniform ɗin ba. Abin da nake nufi a nan shine ba wai ka take wannan ba, kada ka yadda ka take wannan tunda haramun ne. Ka yi shi yadda zai kasance shi bai kai kasan ba can inda za ka take shi, sannan kuma bai yi saman ƙwarai ba zai koma maka kamar tricota. Saboda idan kai haka nan kai karan kanka tsarin uniform ɗin ba zai kyau ba. Ina fatan mun fahimta, wanda yawanci haka nake gani yan agaji. Amma ka ɗinka wannan uniform har ya kai cewa ya shiga ƙarƙashin kawanka kana take shi ko kana takalmi ko ba takalmi ya koma abin takewa, gaskiya kuskure ne. Ni na san lokacin da ko wurin wa'azi ko wurin wasu taruka discipline ma suna bin mutane suna yanka musu wanduna idan an ga ya wuce ka'ida. Da fata Allah ya ba mu ikon gyara.
Insha Allah, sai na biyu.
Sai mai tambaya na biyu da ya maganan ɗinki na jacket, kamar misali kayan da ke jikina combatant ne. Duk combatant da zaka ɗinka in dai har kwalar shi tana da bambanci da haka, to ba ɗinkin combatant kai ba. Gani misali ne a gabanku, combatant dole kwalar shi ta koma haka, bai yiwa kai combatant sannan kai mai kwantaccen kwala kamar mai necktie kuma ka ce ɗinkin combatant da kai. Ku sani akwai bambanci tsakanin jacket wancan na officer dress da kuma combatant dress. Wannan dukkan su dai aljihu huɗu gare su, amma ka lura da tsarin ɗinki aljihun su ma wannan combatant ya kaga tsarin aljihun na shi, shi ko jacket aljihun shi na fly. Za ka a wuyan su nan da kwala akwai bambanci, wannan haka yake a tsaye, wancan kwance yake. Ina fatan mun fahimta. Sai mai tambaya na uku da ya magana game da halaccin name tag, wai ko ya halatta yana ganin wasu yan agaji mutum ya je ya sa a yi mai name tag hada wani hoton shi. Gaskiya ba haka ba ne name tag ɗinmu. Name tag ɗinmu na agaji suna ne za ka rubuta nan, kuma suna ne First Group of JIBWIS, suna organization ɗinka ne na hannun hagu, nan kuma sunanka ne a hannun dama. Duk wasu lake-lake da muke yi na zamani, ka sa wannan ka sa wannan, ba tsarin mu ba ne, karambani ne kawai kai ka kai kanka. Don haka kuskure ne. Ina fatan mun fahimta. Tambayarsa ta biyu inda ya maganan yana ganin wasu da uniform babu crest, mutum ya sa uniform complete uniform amma ga hula babu crest, ko kuma ya ganka babu baje, babu tag na jiha, ko babu wannan, incomplete dress ne kuma improper dressing. Idan ka sa wani abu, ka rage wani abu daga tsarin uniform ɗinka da aka ƙirga tun daga sama har zuwa ƙasa, ka cire wani abu babu shi a cikin uniform ɗinka, ka zama incompletely dressed. Abin da ake nufi, ka zama wanda bai da cikakken uniform. Don haka rashin cika uniform ɗin ma a tsarin majalisar agaji laifi ne. Duk sanda za ka sa uniform, ka tabbatar da komai na uniform ɗin nan ya kammala, shine cikan ka ɗan agaji mai cikakken uniform. Ina fatan mun gane. Mai tambaya na huɗu ya yi maganan yanayin sa hula da kuma yadda muke saka belt. A nan da dama gaskiya ce, yan agaji da yawa ba mu iya sa hula ba. Ɗan agaji ne za ka gani ya yi dressing ya kare lahiya lau, gashi mutum ya yi to ya yi zanzo ya komi ne, amma in ya zo sa hula kawai da ka kalle shi sai ka ga ya kama da wani mai ɗaukar kayan dako.
Yalla bai.
Hular tana da yadda ake sata. Zan yi practical ni kadai ku gani. Ga hula ta nan, ga bajin ga na hula. Ana son bajin ga na hula, an ka sa hula ya seti da idon hagu, Saboda kana salutin da hannun dama. So idan za ka sa hullan, kun ga yadda na riƙa hulla a nan, a nan can ƙarshen hullan, in ka riƙe za ka fara sa nan zai fara shiga goshi. Idan ka sa dan sai ka jawo nan baya ne zai sauko, sai ka ja hullarka zuwa dama. Wannan crest ɗin zai koma seti da idon hagu, ka jawo ta hannun dama. Idan za ka yi saluti ka koma haka, in ka sauke salutin ɗinka ka soke ne. Wannan shine tsarin sa hulla. Duk wanda bai iya ba ya koya, ko ya cire hullar shi. A riƙe ta yadda na riƙe.
An ce kowa ya cire, ha?
Wannan crest ɗin ko crown ɗinka kapat, idan ka aza ya zama seti da idon mai hagu, sai ka ja zuwa baya, ba kuma sai ka sa ya shige can har cikin keyan haka wuya ba, ya tsaya nan rabin keyan, sai ka ja ta zuwa dama. Ko tsoho ya sa haka sai ya koma yaro. Kun gane? Za ka ganka very smart. Amma in ka je ka sa hula ka tura ta can ciki kamar ka sa kube, kamar ango ya sa kube, don Allah na ya kyau haka, za ka koma wani iri kamar wani ɗan dako mai ɗaukan kaya. Hulan nan na uniform ne, so duk ƙasashe da ya kamata kai ma za ka ganka ya ne kana jin kanka. Abu na biyu game da sa belt, a duk lokacin da ka saka belt ɗinka, ya kamata belt ɗin na yana da kai a tsakiyar shi aiko, to tsakiyar belt ɗin na ya zama seti da buttons ɗin riganka. Tsakiya in zanzaro kai ya zama seti da buttons ɗin riganka. Sannan ka tanke belt ɗinka daidai gwargwado yadda za ka ji ƙarhin da ka ɗaura, za ka san lalle kana cikin wata ɗamara, ba kawai ka sa shi sako-sako yadda ko zanzaron kai ka je wurin zama yana iya zaruwa saboda baka ɗaura belt ɗin yadda ya kamata ba. Ina fatan mun gane wannan. Ina ganin sai mai tambaya na ƙarshe wanda ya maganan buttons na uniform. Idan muka lura da za a ce nan kowa na da uniform, za ka samu yawanci buttons ɗin mu kala daban-daban daban-daban daban-daban. Wani na ƙarfe gare shi, wani na roba ne, wani a button ɗin ne an yi shi da kakin an ka ɗauka aka yi shi. Wani kun gane wanda nake da mai mulmulan an yi shi da kakin agajin ne. Duk wanda an kai abin da dai ake so button ɗin ya saje da tsarin uniform ɗin mu. Ba ka ɗauko bakin button ka sa ma uniform ɗin ba, ko ka ɗauko ja ka saka, ko ka ɗauko blue ka saka, ya dai saje da yanayin kakin. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa na ce ina kira ga telolinmu da su kula, saboda yawanci uniform ya yi kyau telolinmu ne, in bai kyau ba yawanci telolinmu ne. In na zo na ce ma tela ya ɗinka mini round neck, ya ce mini a'a, wannan inda uniform na agaji za ka ɗinka ba tsarin agaji, saboda telolinmu yawanci cikinmu suke yan gida ne, yan agaji ne, kaɗan daga cikinmu ne kai kai ɗinki a waje. Za ka telolin cikinmu ya kamata mu kula da wannan. Duk da wani yaro ko wani ya kawo ma ɗinki wanda ba tsarin ɗinkin agajinmu ba, ka faɗa masa wannan ba tsarin ɗinkinmu ba ne, dai zaɓi ɗaya daga cikin tsarukan ɗinkunanmu na agaji. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Yalla mai Allah saka da alkhairi. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan kasidar ta abin da shahi tsarin uniform, da fatan Ubangiji Allah ya sanya albarka. Akwai na abu guda wanda kasance dan ƙara jan hankalin mutane a kai ne, wato da yawa za a ga mun koma gida ga mu da irin wannan jasidin tamu wadda tana da rubutu logo na ƙungiya da komi, amma sai haka mutum sai ya ta ya yi wanka ya sawo jeans ɗin sai ya kawo ta ya aza kawai ya wuce gangare yana yawo. Wasu ma har wurin aiki suka taya da ita, sai haka ita zai sa ya tafi da zuwa ga logonta. Wannan ba daidai ba ne. Dama wannan jasi ta wannan aiki na na agaji, ta aiki na na agaji. Saboda haka in ba aikin agaji za kana ba, to bai kamata ka samu ta ba. Mu kiyaye wannan. Amma ka ga mutum ya shiga kasuwa, ya shiga ina, ya ta ina, ya ta ina, wani har wurin ƙwallo ka na tsara da ita, ko da aka dibi gashin dan agaji na gashi da uniform na agaji, kuma gashi ya biyo filin ƙwallo, kila ma hankalin ƙwallo yake.
Wanda ke mun san ba ƙaramin laifi na ba ɗan agaji a ce ana gani ne wajen wasan ƙwallo. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, ba daidai ba ne uniform ɗin nan mu zanka barin su wajen aikin mu na agaji. Ko haka mutum ya ɗauki wando in gona za shi na yan wani wuri za shi na ya sa wando ne ya kawo ta taguwa ya sa, zuwa wani lokaci sai haka wandon ya keke har ya mutu, ga taguwa can an bari lahiya lau. Sai haka mutum ya tara tagulo ne agaji guda uku an babu wando na guda na ƙwarai. Kaga duk wannan saboda ɗaukar suna ana wasu ayyuka da su waɗanda ba na agaji ba. Da fatar a yi ƙoƙari a kiyaye.